Kalle ni nan, kalle ni nan.
Gashi nan ta zo kwalliya.
Ta shigo ta ce min wai ta zo kwalliya ko?
Me ta zo yi? Me ta zo yi?
Me kika zo yi nan gidan? Da kika shigo me kika ce min kin zo yi? Eh? Ina kuɗin kwalliyar taki? Sai aka yayi bayani da bakinki sosai.
To, an yi miki kwalliyar?
Sai na ce miki me?
To kuma
To ya aka yi wayoyi na suka shigo hannunki?
Yawwa.
Baki sani ba. Ni na ɗauka na sa miki na baki kenan a hannunki.
To ke kika ɗauka? To da kika ɗauka me zaki da su da?
Naki ne?
Me zaki da su da? To me zaki da su da?
Me zaki da shi da kika ɗauka? Me zaki da shi da kika ɗaukan min waya?
Me zaki da su da?
A'a, akan
Eh, wata yarinya ɗauka ta Shamsiya an ɗauka ne a babur muka je ta saci waya aka riƙe ta unguwa uku.
Kun fita ya kai sau nawa da ita?
Siya mun fita da ita ya kai so irin 20 haka zuwa 15.
Sau 20. Ba mu labarin wani dabaru kuke yi in kun fita da ita.
Eh.
Me ya faru da ke ne?
Budurwar nan ta je gidana ta ce za ta sai jog, bayan nan sai ta ɗauke min wayata ta fita da ita. Da na kira ta buƙaci in bada 100,000 za ta ban waya. Bayan na tura 100,000 suka ja ni har rijiyar zaki, ƙarshe ba waya ba kuɗi. Sai na ji labari an kama ta. Cikin ikon Allah da na zo na ga ita ce.
Ya kika ji a ranki da ke ga an kama ta?
Wallahi na ji daɗi sosai bisa ma ga dukkan ƙoƙarin da kuke. Allah ya taimaka, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Me kike buƙata? Yanzu misali wayarki da kuɗinki nawa kike nema a wurinsu?
Wayata 650,000, kuɗi na 100,000, duka 750,000.
Allah ya kiyaye. Sewa. Wata ta zo. To, me ya faru da keke kuma?
Shamsiya ta zo shagona ƙarfe 12 na rana da ta Shagon salon ne.
Shagon menene?
Sai ta ce min za ta yi retouching da stretching, har nake cewa to Allah yau ya kawo customer zan samu ɗan 10,000 na da Sai ta zo ta ce min za ta yi stretching, sai na ce mata ta zauna, da mu biyu ne a shagon. Ni kuma wayana yana kan carpet kuma da lulluɓe da hijabi, amma ban san me ya kai idanta ta ga waya a ƙarƙashin hijabi ba.
Ita wa kenan?
Ita Shamsiya. Sai ta yi min ƙarya cewa akwai wani gida a kusa da mu ana yi wa ƙanwarta kitso. Sai na tambayi colleague ɗina na ce ana kitso ne? Sai ta ce min eh ana kitso a gidan. Fitar ta biyu ashe ta ɗauki waya tana harin na biyun bata samu ba. Sai bayan ta tafi sai take ce min kin ga fa ta hau a Daidaita Sahu. Na ce ban ma ji ta ce min a Daidaita Sahu ba. Na zata ta ce ta shiga gidan makota. Sai na ce ki bar ta, 'yan matan zamani ne, in za su fita ba sa son sa hijabi. Sai da na nemi wayana na rasa, sai makociyata take ce min na ce miki fa ta hau a Daidaita Sahu ta tafi. To kafin an karama da na kira wayana na ji a kashe.
Nawa aka sai wayan?
120,000.
To yanzu ga ki ga Shamsiya kuma ga Bamfai, me kike buƙata?
Kawai in na samu wayana to shike da in ban samu ba Allah Ubangiji ya shirye su.
Amin amin. To ba mu labari me ya faru ne?
Ranar 12 ga watan nan da muke ciki na Disamba ta zo ta ce min za a yi mata kwalliya.
Ita wa kenan?
Shamsiya. Ta ce min bikinta za a yi mata kwalliya ta kwana 3. Shine muka gama magana da ita, na ajiye wayata a falo, na tashi na shiga kicin, ta suru wayar ta fito wuf za ta fita. Sai na ce mata bata karɓi namba ta ba, sai ta ce ai already tana da number. Shine ta fita. Sai bayan ta fita bai fi da minti 10 ba na duba na ga babu waya, na kira waya a kashe.
Nawa aka sai wayan taki?
385,000.
To yanzu ya kika je da kika ga Shamsiya ta zo hannu?
Na ji daɗi sosai, ina fata kuma insha Allah wayoyinmu za su dawo ko kuɗin wayoyinmu.
To ke kuma me ya haɗa ku da ita?
Wannan yarinyar ranar 25 ga watan August ta shigo gidana da misalin
Tun watan August?
August 2024 ta shigo gidana ta tambaye ni, "Salamu alaikum, idan Allah ina mai shagon nan?" Na ce mata gani. Sai ta ce mini wai kina yin huluna ne? Sai na ce mata ni bana yin hula, amma tunda ni sabo zuwa ce a layin ko bara na miki kwatance. Sai na yi mata kwatancen wani waje. To a cikin kwatancen nan da nake mata ta ɗauke hankali na, ta ɗauke min wayata akan keke.
Nawa aka sai wayan?
210,000.
Yanzu ya kika ji da kika ga Shamsiya ta zo hannu?
Wallahi na ji daɗi sosai da sosai, saboda daman na je na yi report, na yi statement kuma a nan Gogoro Police Station.
Ya labarin wayar taki, an yafe ne ko me kike buƙata?
Asa gaskiya ina neman haƙƙina.
To ga ka Bamfai, me ya faru?
Wallahi ni dai ina kasuwa.
Kamar ƙarfe 5 sai ayi matata ta yi min waya cewar akwai wata ta shiga cikin gidan ta neme ta, ita kuma ba ta nan. To sai 'yata tana nan. Sai ta ce ina babaki, sai ta ce ba ta nan. Sai ta ce to kawo min ruwa na sha. Kan ta je ta kawo mata ruwan, akwai wayoyinta iPhone guda biyu. Wallahi ta ɗebo. Kan ta kawo mata ruwan ta biyo ta waje, sun hau a daidaita su sun gudu.
Wayoyin sun kai na nawa gaba ɗaya?
Wayoyin akwai ɗaya na siye ta 165,000, ɗaya kuma na siye ta 100,000.
Wa ya tafi da wayan?
Shamsiya.
Ina take?
Ga tana.
To yanzu waye gane ta?
Akwai wani yaro a waje yana ɗiban ruwa. To ya ganta ta fito ta shiga can a daidaita sahu a guje. Ta fito yar ta tana kuka, yace ga can sun yi titi.
Me kake buƙata?
To ina neman yanzu hukumar ɗan sanda ta mana adalci.
A mu ayo za mu yi ma adalci, gashi ana bincikar ta, kana ganin an fara samuwa wayoyi, kuma da gama an gama samuwa wayoyin aka gama bincike za a gurfanar da ita a gaban kotu, ko shakka babu.
Wannan gaskiya ne.
Allah ya kiyaye.
Amin, to mun gode.
Me za ku kiyaye nan gaba?
To za mu kiyaye, muna dai ta gaya musu. Wallahi su dai dinga kula yin labai. To ka san mata kuma.
Ni dai yariyar nan ta shigo gidana ta ce daga nan makwabta take, tunda ba mu daɗe da komawa unguwar ba. Ta shiga, to ni ina ganin tunda yar makwabta ce sai na riƙe ta hannu bibbiyu na karɓe ta, hanna ce da yara a ɗaya ko kwaf a haɗa mata ruwan shayi, tunda lokacin mun riga mun karya ba mu gama tashi daga wajen ba. Yarinyar nan na rungume ta hannu bibbi a matsayin tunda ta ce yar makwabta ce. Na muna ta kira da ita haka, ashe har ta riga ta hangi wayata ta ɗauka ta fita da waya ɗin.
Ya kika je da kika ga yanzu an kamo ta?
To ba abin da zan ce sai dai kawai Allah ya shirye su. Allah ya shirye su.
Me kike buƙata?
Kawai waya ta, in Allah Ubangiji ya sa ni dai in na ga waya ta an bani to.
Me kike tunani daga abubuwan da kika ji ya ja Shamsiya tana aikata wannan abun? Daga kin ga ke da ganin shekarunki da kuma kin san cewa yadda ake wa yara tarbiyya, me kike tunanin ya jawo matsala wa Shamsiya ta yi wannan abubuwa, tunda kin ji dai abubuwan da take faɗa?
Gaskiya ni dai na girgiza akan batun yarinyar nan, kuma wallahi ni tun da yarinyar nan ta ɗauke waya wata mummunar addu'a ban taɓa ma yarinyar nan ba, saboda ina ganin duka ɗa na kowa ne. Iyaye, Allah dai Ubangiji ya shirya mana, Allah ya shirya mana, Allah ya shirya.
To ba mu labari, ke kuma ya aka yi?
To wannan Shamsiya ta zo gidana on 29th November, ta ce ta zo makeup. Farko ma dai gidan makociyata ta je ta fara ce, ta ce da Allah tana so a raka ta inda ake yin makeup. To sai makociyarta sai ta haɗa ta da yarinya kusan age ɗinta haka. Sai ta ce to ta rako ta gidana. To da suka zo, da ta kawo ta ita sai ta tafi, sai take bani labari, ta ce ai wannan yarinyar ƙawarta ce, an kusan bikinta ma dai take ta bani labari akan ta, ta ce ai ita ma amarya ce an kawo ta gidan nan kusa, ta nuna min wani sabon gida.
Ita wa kenan?
Ita Shamsiya.
Ta ce amarya ce ita?
Ta ce amarya ce ita, wata bata yi wata ɗaya ba da bikin. An kawo ta nan kusa da mu, take cewa ai yanzu bikin ma da za a yi na dangin mijinta ne, saboda haka mata kwalliya sosai in fito da ita saboda za ta shiga dangin miji.
Ita wannan kenan da
Ita Shamsiya ba. To muna cikin haka ni sai na je zan yi in yi alwala in yi sallah, na bar wayoyi na guda biyu a falo, amma mai aiki na tana falon. To ita ta tsuguna za ta saka wayar ta caji, ita kuma Shamsiya ta ɗauki wayoyi na guda biyu da iPhone da Samsung ta ɗauka akan kujera ta fita. Daman tana ta waya tana cewa ai za a kawo mata kayanta ne, tana yin kwatancen gidan. To sai daga baya na gane masu adaidaita sahun take kwatance suka zo suka ɗauke ta, suna ɗaukan ta suka yi gaba.
To yanzu me kika fuskanta, da gaske amarya ce kuma ya koya abin yake?
A'a, ba amarya bace ba.
Me kike buƙata yanzu?
Yanzu ni na fi buƙatar wayoyina ma, saboda da akwai abubuwa na crypto ɗina a cikin wayoyina suna.
Oh, kina crypto?
Eh, da akwai wanda bani da passphrase ɗinsu. So idan wayoyin suka tafi, kuɗin sun tafi har abada kenan.
Yaushe za ta fashe?
Ai sun riga sun fashe da kuɗin su ma already.
Ba mu labari, me ya faru da keke kuma?
Ni ƙunshi mai gidana ya kai ni gidan yayata. Sai yayata ta fita ta bayan ta gama mun ƙunshi, sai ta ce bara ta je ta dawo kawai, ita kuma sai ta shigo, sai ta ce mun mai ƙunshi tana nan, sai na ce ta fita ki dan jira ta. Sai ta ce to ƙunshi za a yi mata ita da yar uwarta. Sai na ce to ki jira ta, sai ga yayata ta shigo har take bare mun ƙunshi.
Ita wa kenan?
Ita Shamsiyan. Sai take cewa shi wannan na ga ya ki daga ki menene, sai na ce baya tafiya. To me yasa? Sai na ce ikon Allah. Sai yayata ta shigo, ita kuma sai ta fita. Sai suka haɗu, sai take ce mata ya aka, sai ta ce ƙunshi ta zo amma bara ta je ta mayarwa da wacce ta aro takalmi. Kawai yaya ta sai ta ce ban waya ki in kira mai gidana in ji an gyara mai a daidaitansa. Wallahi kawai ina duba sai na ga ban ga waya ba.
Wayan nawa aka siye ta?
455.
Ya kika ji da kika ga Shamsiya a hannu?
Ai na yi farin ciki sosai saboda na san wayata ta dawo.
Gaba ɗaya ma kenan. Me yake buƙata?
Ina buƙatar hukuma da ta ɗaukar min hukunci, ta bi min haƙƙina akan abin da ta yi min.
Ga wasu wayoyin can an samu wasu wayoyin, akwai taki a ciki?
Ai babu ita a ciki.
To shikenan. To a taƙaice me ya faru da ke ne?
Ta je ka buga layin Murtala Suya, ta ce ta zo ta yi salon. Sai mai salon ɗin ta ce mata, sai yarinyar Shamsiya ta ce salon na zo, sai mai salon ɗin ta ce to, sai yarinyar, sai Shamsiya ta ce nawa ake salon, sai mai salon ta ce mun muga kanki. Da Shamsiya ta buɗe kanta sai ta ce kai kan nan naki ba shi da kyau sosai, me kike yi? Stretching take yi. Sai mai salon ta ce ki daina yin stretching, ki dinga yin salon saboda kanki ya lalace. Sai Shamsiya ta ce no, wancan zoben. Sai mai salon ta ce 500. Sai Shamsiya ta ce kai gaskiya ya yi tsada. Sai mai salon ta ce to tunda ya kusa karewa ba da guda biyu 600. Sai Shamsiya ta ce to bari in je in karɓo kuɗin gurin ƙanina. Tana fita ashe ta ɗau waya ta gudu. Muna binta a baya sai muka ga sun hau a Daidaita Sahu sun gudu.
Wayan nawa aka siye ta?
120,000 aka siye ta.
Ya kika ji da kika an kama Shamsiya?
Na ji daɗi sosai da sosai, kuma ina fata hukuma da gwamnati da kotu ta hukunta ta, kuma muna fata wayoyinmu za su dawo.
Allah ya sa. Me sunanka?
Idris Yusuf.
Shekarunka nawa?
23.
A ina kake da zama?
A Brigade Rimin Kebe.
Kai me da me kake sha?
Taba.
Wace irin taba?
Wiwi.
Sai kuma me?
Sai kuma ƙwaya.
Wace irin ƙwaya?
Roti.
Me sana'anka?
A dai sau nake ja.
To ga ka a wajen 'yan sanda, me ya faru aka kamo ka?
Eh, wata yarinya ɗauka ta, Shamsiya an ɗauka ne a babur muka je ta saci waya aka riƙe ta unguwa uku.
Kun fita ya kai sau nawa da ita?
Siya mun fita da ita ya kai so irin 20 haka zuwa 15.
Sau 20. Ba mu labarin wani dabaru kuke yi in kun fita da ita.
Eh to in mun fita ni haka take ce mun in faka ɗan irin kamar dai daga nan zuwa bakin gate, bakin wannan gate ɗin za ta ce in tsaya a wajen, za ta je ta dawo. To zan faka babur ɗina ne kuma ni kaɗai a ciki. Ko ni da abokina muna aiki. To sai mu tsaya mu jira ta ta je ta dawo. Tana dawowa za ta zo mana da waya guda ɗaya ko guda biyu. Ta ce mu tafi area, sai mu je wajen receiver ta siyar da wayar. Idan ta siyar sai a sallame mu kuɗin babur ɗin mu ya mu rabu da ita.
A ina take samun wayar?
Na'am?
A ina take samun wayoyin?
Eh, unguwa unguwa muke zuwa.
Kuke zuwa, eh, ya ake take samun wayoyi? Siyowa take yi?
A ba siyowa take ba.
Ya ake samun wayoyin?
Ɗaukowa take yi.
Ɗaukowa ko satowa?
Satowa take.
To misali kai nawa ake baka a wannan abu da ake?
Eh, ni kuɗin babur ɗina kawai ake bani gaskiya.
Kamar ana baka nawa ko kamar nawa?
Ni in wuni muka da ita za ta ɗau 20,000 ta bani, in kuma rabin rana muka da ita 15,000, 10,000. In ba ta kyau ba ma wani zubin sai dai ta ce mun in Allah ya kai mu gobe in ta fita za ta haɗa kuɗin ta ban gabaki ɗaya.
Ah, ka ma san abin da ake fita ake kenan.
Eh, ta buɗe na ai abin da ake fita.
Me ta buɗe maka?
Ta buɗe ni ta ce mun ga harkar da take, ni ce mata to
ba. Ba mu labarin harkar me ta ce ma tana yi.
Aka ce mun harkar ɗaukar waya take kawai.
Allah ya kiyaye.
Amin, amin.
Me sunanka?
Salim Awalu.
Shekarunka nawa?
21.
A ina kake da zama?
A unguwar Gabas.
To ga ka a hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai. Laifin me kai?
Classmate ɗina ne ya kira ni a waya ya ce mun in tura mai da account ɗina, zai tura min 100,000. To da ya kira wani ce mun yayi abokinsa ne zai tura mai, bai faɗa mun kuɗin menene ba. Sai na ba tura mai da account number ya tura mun 100,000. To da yake normal ma ga magari ina irin kiran shi in ce mai abba wallahi ban da kuɗi. Yana iya ya tura 5,000, 10,000, 15,000.
Kai to.
Ni ma in ba shi da kuɗi yana iya kira na in tura mai sakamakon classmate ɗina ne. To wannan 100,000 da ya tura min sai ya ce min ɗau 11,000, sai na ɗau 11,000 na tura mai 89,000.
Daga akawun ɗin wa aka turo ma 100,000?
Wallahi daga POS ne, tunda ai da in aka turo kuɗi za ga wannan ya fa alert ya zo.
To yanzu me ka fuskanta?
Ni yanzu abin da na fuskanta kuɗin wata aka cuta, aka kirawo ta aka ce ta tura 100,000 an ɗaukan mata waya. Kuɗinta aka cuce ta yi ne aka tura min.
Da me kake sha?
Ni ina shan shisha, ina shan duha.
Kai gaskiya fa za ka gaya mana.
Wallahi Allah.
Me duha?
Duha irin masu shan shisha ne suke sha.
Allah ya kiyaye. Me sunanka?
Abdulmajid Haruna.
Ban ji ba.
Abdulmajid Haruna.
Shekarunka nawa?
27.
A ina kake da zama?
A Gama.
To ga ka a wajen 'yan sanda, me kai aka kamo ka?
To, Waya ce aka bani na siya wanda ba ta gaskiya ba, ta sata.
Guda nawa?
Guda shida.
Waye baka wayan?
Abba.
Ya kuke da shi?
Ɗan layinmu ne.
Na?
Ɗan layinmu ne.
Eh, me sana'arsa?
Sana'arsa yana gyaran waya a kasuwan Bata, ni ma kuma a kasuwan Bata nake harkan waya.
To yanzu me ya faru?
To shine da abin da ya faru yanzu.
Eh, me ya faru? Ai gashi anan, ga ku anan, me ya faru? Ga ya mana duk abin da aka yi har waya ta zo hannunka.
To abin da ya faru, Abba sai ya kira ni a waya, ya ce Allah ga waya, nawa za a siye ta, kamar Tecno ko Huawei haka. To sai in tambaye shi da kwali, sai ya ce min eh da kwali haka. In muka yi ciniki sai ya ce to shikenan ba matsala. In ya gama sai ya zo ya same ni, sai ya zo ya anshi kuɗin.
To me maganar kawo kwalin kuma?
To matsalar Ai gaskiya nake gaya ma dama.
Ka fa gaya mana gaskiya ko?
Kwalin ne kuma sai ƙarshe ba zai kawo ba. Mun gama. Wannan riga na tura kuɗi.
Mu me yasa ba za ka tambayi kuɗin ka ba?
To shine dai gaskiya.
Tunda ta nan ka biyo.
Shine dai abin da ban gaskiya sa.
To yanzu me ka fuskanta?
Yanzu na fuskanci gaba ɗaya harkar rashin gaskiya ne gaba ɗayanta muke yi.
Dama ka sani ai. Ta ina aka samu wayoyi?
Ta hanyar sata aka samu su.
Wa ya sato?
Wata Shamsiya.
Allah ya kiyaye.
Amin.
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sana'a jihar Kano. Na san yau kuna nan kuna ta jiran abubuwan da za ku gani, musamman bincike da muke yi akan wata matashiya mai suna Shamsiya, wadda ta ƙware wajen iya satan mutane. To ni abin tun muna ɗaya, biyu, uku, huɗu har an kai tara, abin ma ba daɗi. Ina ga gaskiya daga wurin masu ƙorafin nan dai sun isa haka. Yanzu na shiga mitar da sabon da an zo an cika mu ofis, ga mutane nan gaba ɗaya, mata da magidanta, falon ofis ma duka an cika. To a taƙaice dai za mu yi a taƙaice, ina ga daga wannan ba sai mun ƙara jin murya kowa ba, wannan mu takaita saboda sun yawa. Dan a yau ɗin nan banda wa'anda da suka cika ofis, mutane sama da 20 sun kira, su ma suna ƙorafi akan Shamsiya. To a ga ki a babban hedikwatar 'yan sanda, ba mu labari a taƙaice, ke me ya haɗa ki da ita? Kyale shi yana.
Shamsiya ta zo gidana ta ce min makociya ta ce suka tare watan ta ɗaya, amarya ce.
Da ƙarfi.
Na karrama ta, na kawo mata Fanta da biskit. Na fara soya mata waina Fulani, mata ma yini bata tafi ba. To ni abin da ya ban haushi karrama tan da nai, kuma ina cikin yi mata wainan fulawa. Har ta ce min ita ciki ne da ita, ba sai an sa kwai ba. Ina yi mata falle na ɗaya na biyu, kawai sai na ji ta buga gidan ta fice.
Ta gudu?
Ta gudan min da waya, eh, waya da ni ban san ta ba, cewa ta tarewa suka yi a layin.
To dama kin santa ne da kika? To daga nan fa?
Daga nan ni dai ban ƙara jin ta ba, sai na ji ana sanarwar an kama ta, da na zo kuma na ga ita ce, ga ni ga 450.
Wayar taki ta nawa ce? Allah ya kika ji da ke ga an kama ta?
Gaskiya na ji daɗin kama ta da aka, ko da wayar bata da ba, na ji daɗi saboda ni butulcin da ta min, na karrama ta kuma ta zo.
Allah ya yana gwani yana so ya zama ɗan sanda gani. Ke to a taƙaice, ke kuma me ya haɗa ki da ita Shamsiya? Da ƙarfi.
Ni kuma zuwa ta yi shago na, ta zo wankin kai. Ta zo wankin kai, na fita kamun je in gama haɗa ruwan wankin kan in dawo, ta ce min za ta siya kati. Already na sa waya caji kuma a shagon. Wayoyi guda uku. Ɗaya an sai shi 550,000, ɗayan kuma 240,000, ɗayan kuma ƙarama kuma 120,000 ne.
Tashin hankali.
Ta kwashe, sai ta ce min za ta je ta siyi kati, da Allah ta siya kati ne ta wannan ta dawo. Sai na nuna mata maƙoci na a ƙasa yana sayarwa. Ako fitan da za ta yi, ta sauka da gudu kawo mu bi ta wai a ta bi akwai mai Adaidaita Sahu.
To da me da me ta tafi muke yanzu kenan?
Ta tafi da wayoyi guda uku ne. Kuma da ta tafi da shi ɗaya wayar, sai ta aka amfani da ɗaya wayar aka suka kwashe 60,000 a cikin account.
Gaba ɗaya. Bayan wayoyin. Wayoyin sun kai na nawa da na nawa da na nawa?
Bayan wayoyin sai aka kwashe 100,000 da akwai ta 550,000, akwai ta 240,000, akwai kuma ta 120,000, sai kuma 60,000 da aka cire a account ɗin. Suka sisi kati ne da shi, kuma sai suka ci bashi ne a MTN bayan mun yi welcome back da layukan mu muka samu sun ci bashi.
Ya. Madalla.
Ɗayan ma ɗaya sun ci bashin 5,000, ɗayan layin ma da bashin 5,000 duk suka ci.
To abin yayi yawa. Yanzu me yake so? Me kike so yanzu?
So nake a hukunta ta, a mata hukuncin da ya dace da ita gaskiya.
Ke baki yafe ba kenan?
A gaskiya ni ban yafe ba, ta bata min rai.
To ke kuma fa a taƙaice ke ma dan yi mana da ƙarfi mu je.
Ni ma ta zo kwalliya, bayan na yi mata na gama, ta ce min za ta duba, tana ana yi tana fita waje tana dubawa ko wai ta ce min tana jiran ɗinki za a kawo mata.
To.
To bayan an yi an gama an yi mata hoto, sai ta ce min bari ta leƙa waje, ta ji ƙaran napep ko ɗinkin aka kawo.
Eh. O kuna da hoton ta ma kenan.
Eh, na yi mata hoto.
To ita ce ko ba ita ba ce?
Ita ce.
Oke, kin je kin ganta yanzu.
Sai bayan ta tafi sannan na duba na ga ban ga wayata ba.
Da me ta tafi miki?
Wayata za ta kai 300, sai kuɗin account 100 plus.
A wani unguwa ne abin ya faru?
A Rijiyar Zaki.
To kamar yadda kuka ji dai, gaskiya abin wannan ya yi yawa. Yanzu haka mutane suna ta kira, ana ta zuwa ofisin ma gashi gaba ɗaya shiga. Wannan kaɗan ne ma a taƙaice daga waɗanda suka zo domin ku ji. Ina ya kamata dai waɗanda aka yi musu abin yayi yawa dai mu takaita iya haka.
Saboda haka da zarar an kammala bincike akan Shamsiya, za a gurfanar da ita a gaban kotu. Kamar yadda muka ba da lamba, duk wanda yake da korafi kai tsaye zai iya zuwa nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai. Kuma masu bincike sun duk ƙofa kan bincike don ganin cewa waɗannan mutanen da aka yi musu haka an dawo musu da kayansu. Muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci. Sannan muna ƙara jan hankalin al'umma a daina maida da mutane. In ka ga bakon da baka san shi ba, yanzu ku duba waccan yadda ta yi wani hidima har da su fanta su wani ni amma mamaki ba kamar dama irin an daɗe a tare ɗin ne. To Allah da ya kiyaye, a kula da waɗanda za a mu'amala da su, kuma a kula da irin waɗannan, ba kowa ya da shi ba. Muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci. Da zarar an kammala bincike kuma za a gurfanar a gaban kotu. Assalamu alaikum. To jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sana'a jihar Kano. Na san yau kuna nan kuna ta jiran abubuwan da za ku gani, musamman bincike da muke yi akan wata matashiya mai suna Shamsiya, wadda ta ƙware wajen yin satan mutane. To ni abin tun muna ɗaya, biyu, uku, huɗu har an kai tara, abu ma ba daɗi. Ina ga gaskiya daga wurin masu ƙorafin nan da sun isa haka. Yanzu na shiga mitar da sabon da an zo an cika ofis, ga mutane nan gaba ɗaya, mata da magidanta, falon ofis ma duka an cika. To a taƙaice dai za mu yi a taƙaice, ina ga daga wannan ba sai mun ƙara jin murya kowa ba, wannan mu takaita saboda sun yawa. Dan a yau ɗin nan banda wa'anda suka cika ofis, mutane sama da 20 sun kira, su ma suna korafi akan Shamsiya. To a ga ki a babban hedikwatar 'yan sanda, ba mu labari a taƙaice, ke me ya haɗa ki da ita?
Shamsiya ta zo gidana ta ce min makociya ta ce suka tare watan ta ɗaya, amarya ce.
Da ƙarfi.
Na karrama ta, na kawo mata fanta da biskit. Na fara soya mata bai na fulani mata ma yini bata tafi ba. To ni abin da ya ban haushi, karrama matan da nai, kuma ina cikin yi mata wainan fulawa har ta ce min ita ciki ne da ta ba sai an sa kwai ba. Ina yi mata falle na ɗaya na biyu, kawai sai na ji ta buga gidan ta fice.
Ta gudu?
Ta gudan min da waya, eh, waya.
Da ba kin santa ne da kika?
Ni ban san ta ba, cewa ta tarewa suka yi a layin.
To daga nan fa?
Daga nan ni dai ban ƙara jin ta ba, sai na ji ana sanarwar an kama ta, da na zo kuma na ga ita ce.
Wayar taki ta nawa ce?
450.
Allah ya kika ji da ke ga an
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.